Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karantawa Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanunsu. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya ce a shirye suke domin tattaunawa da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso dangane da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun buƙaci shugaban ƙasar da ya yi murabus daga kan kujerarsa. Wasu da ake zargi masu garkuwa ne sun hallaka mutane 9 sannan suka yi garkuwa da sama da 30 a Kaduna. Gwamnatin jihar Legas za ta fara kaman masu siyarwa ko amfani da soson zuba abinci wanda aka fi sani da take away a faɗin jihar. An samu fashewar bam a filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasar Congo yayin da ake tsaka da taron shugabannin ƙasashen Afirka. Masu kallo, assalamu alaikum. Yau Asabar 7 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 17 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran na karanta, yanzu kuwa sai ku biyo ni don kallon cikakkun su. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya ce saɓanin fahimta bai cancanci rushewar alaƙa da al'ada da kuma haɗin kai da ya daɗe da wanzuwa a tsakanin 'yan Afirka ba. Tinubu ya rarrashi ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso dangane da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Shugaba Tinubu na wannan rarrashi ne yayin da yake gabatar da jawabi a taron shugabannin Afirka da ake gabatarwa a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha yau Asabar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce haɗin kai da Afirka ke da shi ya fi ƙarfin ɗaiɗaikun mutane ko wasu tsiraru su tarwatsa shi. Ya ƙara da cewa dukkanin aƙidun da suka tattara su suna yi ne domin amfanin al'ummar yankin. Tinubu ya ce Najeriya da ƙungiyar ECOWAS a shirye suke domin tattaunawa duk wato da dukkanin batun da ya shafi lamarin bisa kyakkyawar zuciya. Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso dai sun bayyana ficewarsu daga ECOWAS tare da shirin samar da wata ƙungiya da ka iya zama kishiya ga ECOWAS, kamar yadda muka kawo muku a labaranmu na jiya. Zababbun gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya sauka daga kan karagar mulki. Gwamnonin sun zargi jam'iyyar APC da ƙirƙirar wasu sabbin abubuwa da ka iya haifar da rudani a bisa halin da ake ciki. A wani taron da suka gudanar yau, sun bayyana cewar halin da ake ciki na yunwa babu wani bambanci na siyasa, addini ko ƙabilanci. Sannan wato sun gargaɗi jam'iyyar da cewa mutane da ke jin yunwa fa suna cikin yanayi na fushi. A cewar su, duk da kasancewar gwamnoni ne su da wato suna da tasu damar a mulki, amma haƙƙi ne na gwamnatin tarayya wajen haɗa kan mutane waje guda tare da samar da mafita a bisa halin da ake ciki. Gwamnonin na PDP sun zargi jam'iyyar APC da jefa mutane cikin halin ƙaƙanikayi tun farkon mulkin su a shekarar 2015. Sannan sun bayyana cewar a shirye suke domin yin aiki da gwamnatin tarayya duk da cewar ba jam'iyya guda suke ba, sai domin fitar da mutane daga halin da suke ciki a yanzu. Wasu da ake zargi makiyaya ne sun hallaka mutane biyu sannan suka ƙone gidaje 146 tare da raba dubban mutane daga muhallinsu a jihar Yobe. Mutanen sun shiga garin Gurjaji da ke ƙauyen Dogon Kuka a ƙaramar hukumar Fika a jihar. Mutanen biyu da aka kashe ana zargi manoma ne. Ɗan majalisa mai wakiltar yankin a zauren majalisar wakilai ta tarayya ya buƙaci da a kai ɗauki ta hanyar aike da jami'an tsaro. Mai unguwar yankin wato Usman Jidda ya ce makiyayan na zargin manoma da sace musu dabbobi wanda suka sha alwashin ɗaukar fansa. Jami'an 'yan sanda a jihar sun ce rikicin ya faru ne sakamakon wani rikicin manoma da makiyaya da ya faru a watan Satumba shekarar da ta gabata. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Dungus Abdulkarim ne ya shaida haka yayin da jaridar Guardian ta tuntuɓe shi a kan lamarin. Masu kallo, kada ku manta, labarai kuke kallo daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok duka a Matashiya TV ko kuma Twitter da 'yan Matashiya.
Kuna da damar bibiyar mu ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, sai ku dakace mu.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Zo Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Legas za ta fara kame ga duk wanda ta samu yana amfani ko sayar da mazubin abincin tafi da gidanka wanda aka fi sani da take away na soso. Kwamishinan muhalli na jihar ne ya bayyana haka a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ma'aikatar Kunle Adeshina wanda ya sanya wa hannu a yau Asabar. Gwamnatin ta ce daga ranar Litinin 19 ga watan Fabrairu za ta fara bibiya tare da tabbatar da dokar a faɗin jihar. A yayin wata ganawa da shugabannin 'yan kasuwa a jihar, kwamishinan ya buƙaci dukkanin 'yan kasuwar da su daina siyar da shi tare da tabbatar da bin tsarin. Gwamnatin za ta haɗa kai da hukumar kasuwanni da ma'aikatan lafiya da jami'an tsaro domin tabbatar da hana amfani da shi baki ɗaya. Tuntuni gwamnatin ta sanar da haramta amfani da soson zuba abincin wanda ta shelanta haka a baya. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun hallaka mutane shida tare da yin garkuwa da wasu da dama a jihar Kaduna. Al'amarin ya faru a daren jiya Juma'a a Kwasam da ke ƙaramar hukumar Kauru, kuma suka yi garkuwa da mutane biyar. Sannan akwai wasu mutane biyu da suka jikkata a sakamakon harin. Daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su har da tsohon daraktan bankin CBN da ƙaninsa da kuma matar ƙanin nasa.
Da farko dai sun fara yin garkuwa da wasu mutane biyu, sannan suka tilasta musu kai su gidan tsohon daraktan CBN, a nan kuma suka tafi da su baki ɗaya. Sai dai jami'an tsaro ba su samu labarin faruwar haka ba, wanda ya sa ba su ce uffan ba a kai. A wani labarin kuma, 'yan bindigan sun yi garkuwa da mutane 30 bayan sun hallaka mutane uku a sabon birni da ke karamar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Tuni dai gwamnatin ta miƙa saƙon jaje tare da aiki da jami'an tsaro domin samar da zaman lafiya a yankin. Daga ƙetare kuwa, wani abun fashewa da ake zargi bam ne ya fashe a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasar Congo. Lamarin ya faru a sanyin safiyar yau Asabar yayin da ake ci gaba da fuskantar hatsaniya tsakanin 'yan tawayen gwamnati da jami'an tsaro. Rikicin ya ɓarke ne a kwanakin nan a tsakanin garin Sake wanda ke kusa da iyaka. Wata majiya daga ɓangaren gwamnati da ta nemi a sakaya sunanta ta tabbatar da cewar bam ne ya fashe a filin jirgin sama na garin Goma, sai dai ba a yi asara ba. Tuni aka sanya ƙwararrun jami'an tsaro don gano daga wajen da aka harba bam ɗin. Wani da ake zargi, wato wani zargi da ake yi ya nuna cewar ƙasar Rwanda na taimakawa 'yan tawayen gwamnatin ƙasar Congo da makamai. Lamarin ƙasar Congo dai na daga cikin batutuwan da shugabannin Afirka suka tattauna da kansa, wato a kansa a ranar Juma'a. Duka-duka labaran kenan, a madadin wanda ya sada mu da kuwa Muhammad Tudan Fulani, Hauwa Shehu Adam, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.